Kamfanonin suka faɗi suka karye rugurgu babu su. Tare da cewa magana ce ake ta dala ba magana ta naira ba, yayi wanda in ka fitar daga Najeriya ba ta zama kuɗi ba. Dala ake magana, amma miliyoyi ko biliyoyi masu wannan hannun jarin yanzu sun karye saboda ka'idar yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Ba yanda za Allah ya sa albarka cikin abin da ya haramta. Da haka in kunne ya ji sai jiki ya tsira. Allah ya
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ubangiji ce wa in kana zu usratin, idan wanda ka baiwa bashi ya kasance ma'abucin kunci ne, bai da kuɗin da zai biya, fa nadhiratun ila maisara, to sai ai masa jinkiri zuwa lokacin da zai samu sauƙi. Matukar yana cikin kunci, kar ka matsanta masa cewa to tunda dai na ɗauke ribar na ce ka bani 1000 a madadin 1200, to dole ka bani kuɗi na yau. Allah ce zai iya yawa mai kunci ne. Wa in kana zu usratin, kana a nan tamma ba na kisa bace ba, ma'ana taktafi bi marfu'i hakina, abi ma'ana wa in wujida zu usratin fa nazratun ila maisara. Idan an sami ma'abucin kunci ba da kuɗin biya, to sai a yi masa jinkiri ila maisara zuwa wani lokaci na nan gaba da zai samu saukin al'amura. An gane ko? Wa an tasaddaqu, inda za ku yi sadaka ma ku ce kun yafewa dukkan mutumin da kuke bi bashi, matakar baya da halin biya, matakar yana cikin kunci, inda za ku ce kun yafe masa, khairul lakum, to hakan shine yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, in har kun kasance kuna da masaniya cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana riɓanya mutum lada idan ya yafe wa mutumin da yake cikin kunci. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da wanda aka karbo daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah ce talaqqatil mala'ikatu ruha rajulin mimman kana qablakum. Ubangiji ta Allah ya turo mala'ikun da ke karɓar rai dan su karɓi rayuwar wani mutum cikin wanda suke kafin ku. Faqalu, sai suka ce da shi, a amilta min alkhairi shay'an, a rayuwarka ka aikata wani aikin alkhairi da zaka iya tunowa? Qala, sai ce kuntu amuru fitiyani, na kasance ina umartan yarana sakatarorina an yanzuru wa yatajawazu an al-musri, wato dukkan mutumin da yake cikin kunci wanda ya kasa biyan bashi, ga rajista, wani ya ɗauki kuɗi kaza bai biya ba, wani an bashi kaya kaza katan kaza bai biya ba, a duk ƙarshen shekara sai ce a nemo irin wannan, wanda yake da halin zai biya ya biya, wanda baya da halin zai biya rabi, ba zai iya biya rabi ba a ce ya kawo rabin an yafe masa rabi, wanda baya da komai sai in ce ya je na yafe masa. Yace wannan shine aikin alkhairin da nake a rayuwata. Qala, manzon Allah ya ce sai Allah madaukakin sarki ya ce, mala'iku suka ce da shi fatajawazu anhu, yake na an riga an yafe masa zanubansa shi kuma yadda ya yafewa bayan Allah shi ma an yafe masa. Kaga wa in kana zu usratin fa nazratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya tabbata cikin wani hadisin da Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito, manzon Allah ce man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin sadaqa qabla an yahilla ad-dayn ko an yahulla ad-dayn, fa idha halla ad-dayn fa anzarahu ba'da zalika falahu bi kulli yawmin mithluhu sadaqa. Dukkan mutumin da yayi jinkiri ga mutumin da ya ɗauki bashi baya da ikon biya, sai kai masa jinkiri, da ka ce sati ɗaya yanzu ya kasa biya, sai ka ƙara masa wata ɗaya, sai ka ƙara masa wata biyu, kowane yini ɗaya da ka ƙara masa ɗin nan ana baka ladan kamar wata sadaka ce ka gabatar da hannunka. Kowane yini ɗaya ka masa jinkiri har zuwa lokacin da zai biya ka. To wannan shine ka'idar da aka haramta riba a cikin harkar bashi, saboda shi bashi an gina shi ne dan taimako. To sai ya kasance a tsari na tattalin arziki na duniya wanda Yahudawa suka tsara mana, wanda kuma galibinsa a kansa ne bankunan mu suke tafiya a yau, sai ya kasance babu tausayi, ba rahama, ba jin kai, ba ruwansu da cewa ka kare dole sai ka biya. Dama ba za a baka haka kawai kuɗin ba sai bayan an samu wani abu na tabbas a ƙasa, wace gona gare ka, wani plot gare ka, ina takardun gidan, ina takardun flotai, ina wane da sauransu, har kafin a baka wannan. Sannan kuma an zo an ɗora maka riba mai tarin yawa, sannan kuma in ka mutu ma kuma ba a yafe ba kuma ana bin ka. To kaga a tsarin musulunci wa in kana zo usratin Fa nazaratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Manzo Allah ce kowanne yini ɗaya da mutum ya yawa mutum jinkiri yana da lada akai kamar ya bayar da sadaka kenan. Allah ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wattaqu yawman, ku tsoraci wani yini, turja'una fihi ila Allah, da za a mayar da ku zuwa ga Allah a cikin sa, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kuma kowace rai a cika mata abin da ta aiwatar na aiki kyakkyawa ko kishiyarsa, wa hum la yuzlamun, su mutane wato ainihin ba za a zalunce su komai ba. Wannan aya ita ce ƙarshen abin da ya sauka na Alqur'ani mai girma bisa ga zance mafi inganci, domin bayan saukar ta manzon Allah bai kai kwana 10 ba a duniya Allah karɓi rayuwarsa. Da haka amma akwai waɗansu maganganu da za ku ga an ce ƙarshen abin da ya sauka faɗin Allah ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Wannan ƙarshen abin da ya sauka kenan dangane da bayanin halacci ko haramci. Bayan saukar waccan aya ba wani sabon haram da ya ƙara sauka, an riga an kulle da ita, akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Amma wannan wato sai ta zanto ita ce ƙarshe, daga ita babu abin da ya sake sauka bayan ta bisa ga zance mafi inganci. Ina fata an bayyana.